Shi hukumar gidan ganin yadda malam ya shigo jiya da dare aka yi kabarbari, kuma shi abin da ba su so kenan. To shine suke ganin cewa zai in malam ya fito za mu gana da malam, kamar wani abu mai kama da haka shi ma zai iya faruwa. To da haka ne bayan mun gama tunanin da za mu gana da malam, sai ya ce mana, shi shugaban gidan sai ya ce mana mu gaya ma 'yan uwa, dan Allah idan malam ya fito wannan kabaran da ake yi a rage, a rage, hankalin mu suna tashi, yana sa har waje har headquarter ita bugo waya lafiya lafiya. So shine sai shi mai wakiltar yan uwa sai ya ce to ai ranka ya daɗe, ai ka san muridi da shehinsa, ko ba komai kai mutum ne wanda ka fito daga Kano, kuma ka san yadda muridai suke da shehunansu, sanda jazaba za ta fizgi wani wani abun bai ma sani ba. Ya ce eh lallai ya sani, amma dai a yi magana a rage. To mu kuma da muka fito daga ofishin yanzu ka ce ma dan uwa in ma ya fito kai ya kabbara, ina kamar ba zai fahimce ka ba. Yawwa, shi ke dan shi ne muka ce to kawai ina ga wannan magana ba sai kawai a rabu da ita, mu ban mu Allah ikon shi, mu dai gaya ma malam yan uwa za a ga malam, kuma an tsara za mu je mu ga malam batch by batch, ba zai yi gaba ɗaya mu su buɗe mu taho ba. Shikenan kuwa yalai da malam ya fito za mu gana da su malam ɗin mu biyar ɗin, tunda bayan mun je mun gama tsarin za a yi muka fita aka ce to za mu so mu ganawa da su malam kafin sauran yan uwa. To abin da ya ban mamaki ɗin a nan shine da su malam suka fito, to ina iya ce maka kai ka ɗauka cikin gidan yari ba kowa. Kaga yanzu ba ce ma yan uwa kai ka kai kaza ba, Allah da kansa ya ɗauke lamarin. Sai ya zamana mutum biyu ma suna zaune suna fira, za su manta fira suke, su shiru suna kallon malam suna tafiya. Kuma wannan da bursuna da jami'in tsaron haka, don wani jami'in tsaron da yawan su jami'an tsaron ma sun manta suna duti, sun saje cikin bursunoni, sun goya hannunsa a baya ko a gaba, an zira musu malam ido, malam suna tafiyansu. Haka malam har ya wuce ya shiga ɗakin da za mu gana da shi. So bayan shigan mu ne muna shiga, malam suna zaune kan kujera suka miƙe. Da suka miƙe sai suka miƙo mana hannu, sai za mu zauna a ƙasa, za mu tsuguna ƙasa, sai malam ya ce mu tsaya a tsaye ne ya fi ganewa in mutane suna tsaye. To haka dai muka gaggaisa da su malam, muka yi malam ya hannu da kowanne a cikin mu biyar ɗin. To daga nan ne bayan ya zauna muka zauna a ƙasa a kan kafet, aka ci gaba da sai ya ci gaba da ba mu labarin zaman shi a hannun DSS na Kaduna ranar da aka zo aka ce za a taho da su. Ya ce ai muna zaune kawai aka zo gigi gigi gigi, ya ce kamar zuwan nan naku duk an ce zo mu tafi, ai kotu ta ce mu koma, za mu koma gidan yari. To muna zaune din ne haka sai ga malama sun shigo. Shigowar malama sai malam Hafizahullah sai ya miƙe, sai ya ɗauko wannan kujerar da yake a kai, sai ya matsar da ita ya gyara su malama, malama suka zauna, shine sai ya janyo wata ya aje ya zauna a kai. To nan muka gaisa da su a ciki, muka ce bayan mun jajanta ma su malam abubuwan da suka faru na waƙiya, shine sai su malam suka ce mana to ai masoya da yawa sun zuba, sai suka ce kuma waƙiyar ta zo mana da ƙarancin masoya. Sai ce kuma shi azzalumi, sai su malam suka ce wani abun ban mamaki ga mumini, shi sharri bai samun shi, duk abin da ya same shi alkhairi ne. Ko da azzalumi yana ganin cewa ya kashe shi, to azzalumin ba shi ne ya nasara ba, shi muminin shi ne ya yi nasara, domin ya tafi akan abin da yake a kai. To shi ne sai yake ce mana amma da yawan yan uwa sun zuba, sun zame, da yawan yan uwa sun zame, Allah shi kyauta, in ji su malam kenan. Shi ne sai ya ce mana kama ai kamar makaranta ce, idan aka yi jarabawa in mutum bai ci ba za a ce masa you are advised to withdraw. Sai Malik ce amma kora ne, an kori mutum. Sai Malik ce amma mu addini muke, a addini kuma ba a kora, da haka mu sai mu ce wa mutum, ka tuba a dawo a ci gaba. Sai su malam suka yi murmushi, daga nan suka ɗora wani jawabin da a ciki zan iya tunawa yake cewa idan aka yi jarabawa a makaranta kowa ne ke ci? Muka ce a'a. Ya ce to sannan kuma kowa ne zai faɗi? Muka ce a'a. Ya ce to ai haka ne. Shine sai ya ce mana ku jure, ku daure, ku jure, jarabawa ce za ta wuce. Na san su malam sun ta maimaita mana wannan kalma, Ku jure, ku daure, jarabawa ce za ta wuce. Har a ciki yake yakan janyo wannan aya, wasta'inu bis sabri was sala, wasta'inu bis sabri was sala. Ya ta faɗa mana wannan magana ɗin. Da yake su Sayyid Muhammad sun zo ziyara a daidai lokacin da Sharu Babangida suna zaune. To sai bayan an ɗan dogon lokaci dai har aka yi maganan wasu 'yan uwan da sauransu dai haka. To shine cikin jawabin da ke mana har dai muna ɗan hawaye a cikin mu, amma su Malam Hafizahullah sai da suka san yadda suka yi suka samu muka yi murmushi cikin jawabansu da sauransu da ƙarfafawa. To sai ya ce tun da su Sayyid Muhammad sun zo ziyara kuma kada a ci lokacin da yawa, yanzu dai to muka koma cikin mu isan mishi da mu isar ma 'yan uwa da gaisuwan shi, yana gaishe su. Haka malama ma ta ce to ku gaishe da 'yan uwa kun koma ciki. To mun miƙe kenan, sai malam ya ce mana to ai sai a sake gaisawa ko? To a wannan karin idan ya miƙo hannun kuka gaisa sai ya mu'anaka da kai. Kuma yana ce maka insha Allah, insha Allah, a jure, a jure. To haka dai muka yi sallama da su malam muka koma.